Madalla, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da masana yaɗa harkokin yaɗa labarai domin sharhi da kuma fashin baki akan wasu daga cikin kanun labaran yau da za mu ɗauka. Inda kamar yadda muka saba, a yau ma zan kasance da Muhammad Aminu Muhammad ne, wanda shi ma ɗaya daga cikin waɗanda muka saba kasancewa da shi a wannan safiya ne, kuma muke fashin baki akan wasu labaran da muka ɗauka. Muhammad, barka da kasancewa da. Assalamu alaikum. Na ga Muhammad kuma ga motsa tsakiya ba ne wakati kuma ga warwarewa ba ne ba. To ya hidimomin abubuwan ƙasa gaba ɗaya, don yanzu ƙasa kowa ya shiga daga jami'an gwamnatin da kuma ma talakawa, kowa ya shiga taitayin shi. A Muhammad, akwai batutuwa da dama, tunda yanzu kusan rahotanni za ka gani shine cewa an vandalizing, ma'ana an balle ma'ajiyar abinci ta gari kaza ko ta jiha kaza, wuri kaza, duka waɗannan abubuwan wanda mu ma kanmu mun shaida, saboda a tun a yammacin jiya abubuwan da suka riƙa faruwa a nan dab da ofishinmu da abin da ya shafi waɗannan abubuwan, an yi abubuwa gashin dai muna gani dai. Bari mu kalli waɗannan rahotanni da ake samu, waɗanda al'amarin ya zama ya canza salo. Matasa an koma ana ta a fakon inda aka san cewa ma'ajiya ce ta gwamnati, ko musamman abin da aka san abinci ne, ba magana abin da ya shafi banku, a inda aka san ana ajiye abinci wanda ake tunanin cewa tallafi ne na wannan cuta ta corona da ake duk da aka yi wannan kullum ba a raba ba, mutane suka fara shiga kuma suke ta ɓalla wurare. Ya kake ganin wannan, me wannan abin ke nuni ga matasa da kuma ita kanta gwamnatin Najeriya?
Wannan ya kamata a ce ya mana ishara ko ya zama mana manuni ga mu al'ummar Najeriya ga baki ɗaya da shugabanninmu. Kasancewar an zo wani lokaci wanda har mutane sukan iya ko ana daidaiton ina ne majiyan abinci wanda aka ajiye, kuma wacce aka ma fi sani da tallafi wanda aka bayar na lokacin corona, kusan ita mutane suke bi ɗaya bayan ɗaya akan su samu su ɓalla wannan guraren. Yanzu kamar akwai wani guri da muka shaida a nan Abuja wanda mutane suka zo kamar da wasa aka fara leƙawa, ake cewa nan gurin fa ana tunanin akwai kayan abinci a ciki. Haka aka samu aka shiga gurin nan aka samu kayan abincin aka ɗiba da katifu har da kayan sawa. To in dai har a ce gwamnati tana ajiye da irin wannan kayan bata raba ma al'umma ba, kuma ake ta koke-koke, to wani lokaci za a yi?
kuma ake ta koke-koke,
Gwanda ma mu nan cikin garin Abuja ma watakila an yi ƙoƙari, duk lokacin zai wahala ka ga akwai wasu yankuna da za ka ga ba a ɗan taimaka musu ba, ko ɗaiɗaikun mutane ko ƙungiyoyi. Amma wasu garuruwa yanzu misali irin su jihar Ogun, irin su jihar Lagos, irin su jihar Port Harcourt, irin su Oyo, Ibadan kenan, da kuma irin su Kwara. Duk an nuno su wanda kaya ne wanda kaman gamayya ce ta ƙungiyoyi na 'yan kasuwa a ƙarƙashin Aliko Dangote suka taru suka ba da tallafin kusan biliyan 1, kusan ƙungiyoyi ne sun kai gurin guda 21 suka ba da wannan biliyan 21 kenan. Tallafi ne akan cewa a taimaka wa mutane da abincin da za su ci, kuma da wannan kuɗin da suka samar za su sayi kayan asibiti a ajiye a asibitocika da suka ce za su yi. Sun ce za su yi a Kano, sun ce za su yi a Port Harcourt da kuma wasu jihohi. Suka ware wannan kuɗin. To iya
wanda dama gwamnatin tarayya an sanar da wannan kuɗin daga cikin tallafi, mun san lokacin da ake ta wannan batutuwan za a haɗa kuɗi irin waɗannan, kuma gwamnati tabbatar ma an shi kuɗaɗen, an shi kuɗaɗen daga waɗannan manyan 'yan kasuwan.
To su wannan manyan 'yan kasuwan biliyan 21 kawai aka ce sun ware.
Banda na ita gwamnatin tarayya kenan.
Banda na gwamnatin tarayya aka ce sun ware. Amma an ga irin yanayin abincin da aka tara aka sa, wanda za a ga tambarin wannan kayan abincin da suka saya shine za a ga CA COVID, wanda ake kiranta CA COVID, wato Coalition Against COVID-19 kenan. Kusan irin wannan kayan abincin ne ake samu a cikin wannan rumbun ajiye abincin nan. Shi kake ganin mutane suke ɗiba ake awon gaba da su. To in dai har ƙungiyoyi mutane 21 kaɗai za su iya tallafi su ba da wannan kayan abincin, to ina da tallafin da ƙasar Najeriya ta samu daga gwamnatin jihar, daga gwamnatin ƙasar Germany, gwamnatin ƙasar Amurka, gwamnatin ƙasar China, Japan da waye-waye, da kuma su karan kansu 'yan cikin gida wanda su ma suka sake ba da tallafi a hannun gwamnatin ita ma mai zaman kanta. Duk ina wannan kuɗaɗen suka shiga? Wato kusan yanzu yanayin da muke ciki talauci ne kusan wanda dai kusan kamar ƙaƙaba ma mutane ita ake yi ƙarfi-ƙarfi. Akwai kayan a raba ma al'umma su ji daɗin Yawwa, bara a yi ba.
Tun an riga an so su. Kuma kullum ƙara lalace, ƙara kwanakin su ƙara ƙarewa ke kayayyakin.
Kwanakin su ƙara, amma so ake a sa mutane cikin wani yanayi wanda dai dole dai sai an zo an roƙa. In ba haka ba, me indomi, me shinkafa, me wasu kayan irin ɗan masarufi, man gyaɗa, an je an aje su, ƙarshen ta ma sai su lalace ma ba a zo an yi amfani da shi ba. To gaskiya irin wannan ya kamata dai gabaki ɗaya su shugabannin namu idan su ya buɗe. Idan nasu ta yadda zai buɗe shi ne, yanzu an kawo wani lokaci wanda har kusan gidan wasu 'yan siyasa ma ba su sha ba.
A yanzu ba ma nan ake fata ba. Ƙarshe ɗan kasuwa ma da ya je ya nemi halaliyar tasa ta kansa, ya zo ya ajiye a gidansa, ƙarshe shi ma taran za a je a fasa a nema don saboda mutane sun shiga wani hali. In dai har ba mu gyara tun yanzu ba, matasan mu suna cikin wani yanayi. In dai har ba a gyara future, ko in ce abin da matasan mu za su samu a gaba, in dai har ba a gyara musu wannan rayuwar tasu ta gaba ba, to gaskiya Najeriya tana cikin wani hali wanda za a ce mawuyaci ne kawai, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammad, wasu na ganin cewa kamar tunda ana ganin kayan na gwamnati, ana jiran lokacin da ya dace ne a raba shi. Ba ganin cewa maganan tana nan da wannan maganan ce na cewa ana jiran wani lokaci ne da ya dace, ita tunda ƙasa ce ta san al'umma, ta san kuma suke ba, tana ganin ba ganin cewa suna jiran lokaci ne wanda ya dace a raba kuma 'yan Najeriya sun yi garaje ne.
To yanzu mu ɗauka akwai lokaci, wani lokaci ne ya wuce? An gama kulle mutane a gida, mutane ba sa fita kasuwa, ba sa zuwa neman abinci kusan wata 6, wasu ma wata 8 an rufe mutane a gida, ba ba su abinci a wannan lokacin ba, wani lokaci za a ba su? Wasu kayan abinci ma irin wannan ma wata ma ta gama jimawa shekara 1 ne, wata shekara 1 da rabi, wanda ma za su jima da yawan su ne 'yan shekara 3. To yaushe yanzu gashi nan kusan an kusan cinye shekara 1, yaushe za a ba da wannan kayan? Gaskiya wannan ni dai a gani na gaskiya an ƙaƙaba mutane ne wani irin kunci na rayuwa, ba wai don saboda babu ba, a'a akwai ƙarfi da yaji da ake dai son sai an sa mutane cikin wani hali.
To in muka dubi batun tuna an ga masu wasu za su iya cewa kila akwai rahoton da ake ganin cewa ko rahoton da ake ganin cewa kamar yadda kai kanka faɗa cewa an samu wasu wurare da aka yi rabon kayan abincin nan, kuma a jihohin an ga wani wurare kamar irin jihohin da ake jin an ɓaɓɓalla wannan wurin kamar irin su jihar Kaduna, duk an ga kusan a ce ana ganin cewa an nuna cewa an yi rabo. Ma iya cewa kila rara ne, kila an gama abin da ake cewa ragowa, an samu wani ragowa ne wanda aka ajiye ana jiran wani lokaci kuma da ya kamata a ƙara raba shi.
Maganar ragowa babu shi. Yanzu mu gwada ɗaukan jiha guda ɗaya, jihar Borno. Gwamnan su zunzurutun ƙoƙarin da ya yi a lokacin, kusan kowa a cikin Najeriya, tun daga cikin 'yan arewacin Najeriya har 'yan kudancin Najeriya sun shaida gwamnan su ya yi rabo, wanda kusan mutanen jihansa su da kansu suke fitowa suke cewa gashi nan gwamnan su ya ba su kayan abinci. Wani ya ce abincin gidansa bai ƙare ba, an sake ɗauko wani an bashi. To a jihar Borno ne kaɗai za mu san kan cewa an raba kayan abinci yadda ya dace, amma duk sauran jihohin kai dai kawai dai an dai amfani ne dai da kafafen yaɗa labarai dai an dai yaɗa labarai dai akan dai an dai bayar, amma ainihin bayarwa ba a bayar ba. Mutane ne sun ɗiba abincin da fa ba fa ci za su yi ba fa, an aje ne. Yanzu mai kuɗi zai je yana cin indomi ne, me zai da ita? Zai je yana cin man gyaɗa ne, wani ma ya tsufa ma hawan jini ne a jikinsa. Zai je yana cin shinkafa ne, ba irin abincinsa ba ne. Abinci ne wanda aka ware don talakawa, amma a ba su babu. Amma kaga jihar Borno wannan ta ishi kowa misali. Kowa ya san a jihar Borno an yi rabon abinci wanda talaka ne za ga a kofan gidansa ya zo yana nunawa an ba shi buhun shinkafa guda biyu, an ba shi galan an man gyaɗa, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kaza, ya ce su kan babu abin da su ce sai Allah san barka. To ya kamata a ce su ma sauran shugabannin namu su yi ƙoƙari su yi koyi da irin wannan jiha gurin aiwatar da ayyuka na alkhairi irin wannan abubuwa.
To Muhammad, da wannan mun iya cewa kenan akwai ayyuka da ake ganin cewa ana yi, kamar tsarin da ake bi na gudanar da ayyukan ne akwai matsala a ciki, domin kamar yadda batu abin da ke nuna yana nuna cewa an riga an sai kayan abinci, kuma har ma su waɗanda haƙƙin ne a wajensu, kamar lokacin da ita ministan jin ƙai ina ta yi magana cewa an rarraba a kowace jihohi, kuma mun duka mun ji, sannan kuma mun gani wasu daga cikin wanda suka ce sun raba ɗin. To a iya cewa kenan akwai ƙarancin sanya ido da ita gwamnati ke ko kuma hukumomin da suka dace akan irin matsaloli ko kuma in ayyukan da suka shafi talakawa sun taso irin wannan?
Wato shi wannan abin ta yadda za mu jibe shi gabaki ɗaya, kusan mai tsawatarwar ne shi karan kansa ya kamata ya tsawatar ma na ƙasa da shi. To amma shi ma sanadiyar rashin gaskiyansa shi ma bari iya tsawatarwar ba. Wato kusan irin kashin dankali ne babba akan ƙarami. In na sama ya danna na ƙasa, to shi ma na ƙasan shi ma zai sake danna na ƙasa, shi ma na ƙasan ƙoƙarin yake shi ma ya sake danna na ƙasa da shi. Yanzu mu gwada ɗauka a ce daga gwamnatin tarayya ita ta yi kasanta, wataƙila aka tashi wannan ma za a ce kwangila za a bayar, an ba da kwangila ma wani, an azurta wani, ya je ya siyo kaya, shi ma ya zo ya bayar a jihohi, shi ma bayan ya bayar a jihohi, shugabannin jihohin ko kuma masu lura da wannan kayan da aka bayar a hannunsu su ma za su iba. In suka iba za a sake bayarwa a ce watakila masu unguwanni su ma su sake raba. Wani za ka ga shi kaɗai ma ya tara kayan a gidansa gabaki ɗaya shi kaɗai ya riƙe. Wato wani gyaran lamari ne ko wani gyaran fuska ne ya kamata a yi tun daga sama har ƙasa. Al'umma gabaki ɗaya mu duk mu gyara halinmu. In dai har ba mu gyara halinmu ba, yanzu ko masu wawa ne aka samu, yanzu za ga wani ya samu ya je ya ibo kayan shi da kansa shi kaɗai.
Wasu suna zuwa za ga gaba ki shi ma sun zo sun danne shi, shi ma sun kwashe nashi. Wato an dai zama dai kawai kusan irin akwai abin da ake kiransa a turance wato jungle justice, wanda ya fi ƙarfin wani ya danne shi ya ƙwace abin da zai iya kwata. To kusan irin wannan ɗabi'an ita yanzu ita muke ƙoƙarin mu ƙaƙaba ma kanmu, wanda kuma duk wata al'umma wacce ta fara ƙoƙarin ta cusa ma kanta irin wannan ɗabi'ar, to gaskiya kusan an fara komawa ne zamanin baya, irin zamanin jahiliya, lokacin ba doka ba oda, duk wani wanda ya fi ƙarfin wani shikenan ya danne shi ya karɓa abin hannunsa, wanda kuma ba ma fatan kuma irin wannan yanayi ta ci gaba, don saboda ba harsashe ne mai kyau a duk wata ƙasa mai tasowa a duniya ba.
Wannan magana sai ta zo kan gaban da za mu kalli yanda dacewar irin wannan abubuwan da matasa ke yi da kuma abubuwan da ke faruwa. A harshen ka kana ganin wannan abu ne wanda ya dace ko kuma gwamnati ya kamata ta ɗauki wani mataki akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, duk da cewa ana ganin cewa gwamnatin ta yi sakaci a faruwa, ko in ce tana da ita ma nata wani kaso mai tsoka ta tallafa wajen faruwar irin waɗannan abubuwan?
Gaskiya gwamnati ta yi sakaci. A ƙa'idance babu wata ƙasa ta duniya da take riƙon sakainan kashi da matasanta. Matasa su ne ginshiƙin duk wata ƙasa mai tasowa a duniya. In sun gyaru shi ke ba da tabbacin cewa rayuwan ƙasan da za ta zo nan gaba rayuwa ce wacce za ta zama mai amfani, ko kuma rayuwa ce wacce mutanen ƙasan za su mora. Amma mu a yanzu an kasance matasa 'ya'yan talakawa su ba makaranta ba, su ba abin more rayuwa ba, su ga su nan dai suna nan dai a zube dai a gari. To in dai har an bar su sun ci gaba da tafiya a cikin wannan halin, to gaskiya rayuwa ce wacce dai ba za ta mana kyau gabaki ɗaya ba, tun daga mu har manya. Tunda a yanzu muna gani gidajen 'yan siyasan ba tsira suka yi ba, gidajen sanatocin ga su nan shiga ake yi ana buɗe motocinsu ana ɗiban abin da za a ɗiba, gidajensu ya gagare su zama. In mutum takamansa ya gina hotel ne ko kuma a'a ya gina wani makeken gidan sama ne, ta gagare shi zama yanzu. Ƙarshe sai dai a shiga a je a ɗiba abin da za a ɗiba, don saboda mutane suna kallon ganimansu ne. Ya kamata a ce matasa an samar musu da abin yi. Yanzu a ce inda mutum guda ɗaya a ce zai gwada ɗaukan kuɗinsa mallakansa a ce biliyan 1 ya je buɗe kamfani. In ya buɗe kamfani, kamfanin nan za ta dinga samar masa da kuɗin shiga. Kuma kamfani da zai buɗe na biliyan 1 nan, matasan da zai ɗiba dubban matasa ne, ba ma matasa ɗarurruka ba, dubbai. Kaga ya samar musu da aikin yi, kuma duk wani wanda kullum zai fito gurin aiki, to kullum fatansa shine fa washe gari ta sake yi ya sake fita gurin aiki, don saboda duk lokacin da zai dawo gida ya gaji, damuwansa ya huta ne, ya ci abinci ya huta, washe gari ya sake fita. Yanzu misali duk irin wannan fita-fita da ake ana rurrusa shagunan mutane ko kuma ana bubbuɗe guraren a Ma'ajin gwamnati, guraren ajiyar abinci, za ka ga wani mutum mai sana'a ne mai aikin yi ya je yana irin wannan abun, ko kuma mutum da iyalansa wanda kusan dai rufin asirinsa na rayuwa ya fi ƙarfinsa, ka je ka gan shi yana ƙoƙarin buɗe irin wannan abubuwa.
Ma'ajiyar gwamnati.
Za ka ba sa ciki, matasa ne wanda dama kusan kullum ana nan dai ba aikin yi, dama jira ake a ɗan samu wani abin da za a yi shikenan a yi. To shikenan yanzu an samar musu da dama, shikenan sai su je su dinga fasa. Amma in dai har an samar musu da abin yi, wato a turanci an yi engaging ɗinsu, to ina mai tabbatar maka kusan duk za a kawo ƙarshen irin wayannan lamuran da ake ciki na tashin tashin hankula ko kuma na irin wannan kutse da ake cikin gidajen mutane ake faffasa musu ake ɗiban abubuwansu.
To duk akwai abin da za mu iya cewa shine sila da kuma ya haddasa waɗannan abubuwa, musamman in ka duba batun siyasar a ko in ce abin da ya faru daga wuta wannan zanga-zangar ta EndSARS, wanda kusan za a ce ita ce tushe na fara aiwatar da waɗannan abubuwan. Muhammad, akwai kiran da shugaban ƙasa ya ga ministoci na cewa kowanne ya koma jihohin shi domin zama da matasa da jin yaya wani irin matsaloli ne da kuma yadda za a ɓullo al'amuran. Kana ganin wannan zai yi wani tasiri a ganin yadda kamar ka matasa waɗannan 'yan siyasan kamar sun rusa alaƙar su da matasa a ka bisa yadda kai bayanin ka na irin ba su ganin su da kima, sannan har za a iya zuwa a fasa gidanka ana ma kallon ɓarawo, ana ma kallon wanda ka riƙe dukiyar mu, a kamar yadda kake ganin, kamar yadda ka ambata. Shin kana ganin wannan zai haifar da wani ɗa ko zai tasiri a wajen kawo matasan a haɗe kansu sannan kuma a ji matsalolin nasu?
Yanzu sai dai mu dai fatan dai ita wannan zama da za a yi da matasan ta haifar da ɗa mai ido. Don saboda gaskiya kusan tura ce ta fara kaiwa bango. Yanzu da wani ido yanzu minista zai zo ya kalli matasa ya ce zai gaya musu magana kaza? Tun daga gurin shigowa gurinsu watakila ya zo da manya-manyan motoci, sun ji labarin an ce albashinsa kaza, sun ji labarin yana da alfarma kaza, yana da alfarma kaza.
Bai musu ba.
Kuma lokacin da aka zo ake rabon kayan abinci irin wa'annan bai zo ya ba su ba, yanzu kuma ya zo ya ce zai ji damuwarsu don saboda matasan sun fara fasa gidajensu ko kuma sun fara shiga gidajen 'yan siyasa.
Kai dai sai dai mu dai addu'a dai kawai Allah dai kawo sauƙin wannan lamarin. Amma dai gaskiya kusan lokaci ta fara ƙure ma gwamnati a cikin irin wannan yanayi. Don saboda me ya ja irin wannan? Ai zanga-zanga aka fara yi ta 'yan SARS. Bayan an dakatar da SARS ɗin, sai mutane sai suka fara cewa ai ita karan kanta gwamnatin ma ba ta kyauta ma mutanen ƙasa. To a rashin kyauta mutanen ƙasar ne sai aka fara ihu, to ai ana cewa yanzu ita karan kanta gwamnati ya kamata ta dinga ma mutane adalci. To daga nan yanzu an dawo kuma ƙoƙarin neman gurin da aka tara wannan kayan abinci mutane suke bi. Bayan ƙoƙarin bin irin wannan guraren da aka tara kayan abincin, yanzu kuma an koma fasa gidajen 'yan siyasan ana shiga. To gaskiya dai kamata in irin zamanin da ne wanda kusan irin lokacin da aka ba ma wani abun da ake kira amnesty ma mutanen Niger Delta, to ya kamata a ce yanzu wani lokaci ne wanda lokaci ne na gaggawa za a ba ma matasa tallafi wanda kusan zai ɗan rarrashi zuciyarsu. In ba haka ba, sun jima suna jin ana gafara sa gafara sa, har yanzu ba su ga ƙaho ba.
Ai ko a lokacin da shugaban ƙasar, kalli bayanin da ya yi bayani na a kawo ƙarshe kwanci hanyoyin yaƙi da talauci kuma da wasu alƙawuran ma da ya ɗauka. A wannan kana ganin bai isa ya zama ya kwantar da hankalin matasa ba?
Alƙawari an jima ana ɗaukansa. Wani alƙawari aka ɗauka matashin Najeriya aka cika masa? Ba ma matashi ba ma, shi karan kansa ɗan Najeriya gabaki ɗaya, wani alƙawari aka ɗauka aka cika masa gabaki ɗaya? Kusan babu ita. Kusan babu ita. To kawai dai kai dai yanzu dai magana dai ya dai riga dai da yayi, tun da ya riga da ya yi ta, to sai dai mu yi fatan dai ta dai samar da dai ɗa mai ido. Amma dai maganan wai alƙawari, a an riga da an wuce wannan lokacin. Ba alƙawarin Sai dai a yi ta a aikace.
Sai dai a aikace.
Tun yanzu ya kamata a ce duk wani matashi mai asusun banki na ajiya a ce to ya cancanta a bashi kaza, tunda an riga da an san masu aiki. Yanzu misali kamar ko da NYSC mutum ya, ballantana kuma wani wanda yake aikin gwamnatin tarayya, duk wani wanda yake da irin wannan an riga da an san yanayin kuɗaɗe da suke shiga asusun ajiyansa. To irin wayannan matasa wanda ba su da kuɗaɗen da suke shiga asusunsu ta ƙarƙashin gwamnati ko ta ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi, an riga da za a iya kamar pinpointing wannan accounts, abin nan numbers ɗin. Za a iya musu crediting abubuwan da za a iya musu crediting a mazaunin tallafi, tunda ba a Najeriya aka fara ba, ƙasashen Turai suna yi. Yanzu ko mutum ne ɗan gudun hijira, mu gwada ɗauka ƙasan Isra'ila, a ce yanzu mutum ya samu ya tsallaka ruwa ya je can gudun hijira. A yau in aka kama shi a mazauninsa na tsararre ba ɗan kurkuku ba, a lokacin yana kamar yana da dama ko yana da wata iko wanda za a dinga bashi kusan wasu daloli duk ƙarshen wata, wanda wannan zai dinga ɗan sayan kayan abinci ne da shi.
Kuma ya zama ya kwantar da hankali, bai tada hankali ba.
Kuma a hakan ba shi ɗan gudun hijira ne ba, ya shiga ƙasar ne ma ta ɓarauniyar hanya. To ballantana mu ɗan ƙasa, a ƙasarsa akwai kuɗi, akwai komai.
Kuma aka matasa aka tunzura suka tada mai hankali.
Amma an tunzura su, gashi nan sun zo suna tada hankali akan kuma abin da akwai abin da za a ba su, ba babu ba.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Masu kallon mu, Muhammad Amin Muhammad kenan wanda muka kasance da shi a wannan safiya a cikin sharhin kanun jaridu, ko in ce ɓangaren sharhin kanun jaridu, a inda kuma kun ji yadda muka tattauna da shi, kuma kun ji yadda ya ba ta shi gudunmawa. Muhammad, muna godiya da fatan za mu kasance da kai lokacin buƙata.
Ba komai, na gode.
Muna godiya. To masu kallon mu, yanzu kuma a wannan gaban ne za mu tafi kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da Aminu Dahiru. Masu kallo, mu kasance da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya.